Kowa ya ji wannan waƙa ta Turakin Kano ya san an yi wa hakimi waƙa kuma mai ma'ana.
Eh, ƙwarai.
Saboda haka daga wannan dai ba zan ce awa wani ba. A dole a ce. Tun da yake sai dai mu canja kuma ɓangaren.
To.
Abin da ya sa jama'a ba na son in tsaye da Audu Wazirin Ɗanduna, saboda mutum ne wanda Allah ya masa basira ƙwarai da gaske. Duk waƙar da ya ɗauka ta wani mutum baya maimaita ta. To waƙoƙin suna fitowa koko kalmar Hausar ta wata na bin wata na bin wata, saboda mu kanmu masu jin waƙar wannan kalmomin su zama muna ƙaruwa da su, don saboda ana samun Hausa ga mutumin da ya shekaru irin na Audu Wazirin Ɗanduna. Waƙoƙi ne yake fito da su da kalmomi na Hausa wanda suke umfanuwa ga al'umma. A Alhaji Audu Wazirin Ɗanduna, akwai waƙa wadda take ita ce bajimin waƙoƙi a cikin mutane da suka fi ji ko a wajenka ko a wajen mutane, ita ce ta Sarkin Ƙaraye.
Na'am.
Yaya aka yi kai wa Sarkin Ƙaraye waƙa?
Eh to, ka san komai ba wuce soyayya.
Na'am.
Kuma shi aminin Turaki mace.
Na'am.
A gaba gurin Turaki nan da na gaya maka muke saduwa da shi.
Na'am.
To sai Turaki ce kai masa waƙa, amma yanzu sarki.
Na'am.
A wasan su shi na hakimi na hakimi. To shi ne sai na jaraba na, sai Turaki ce a ci gaba.
Na'am.
To shi ma Sarkin Ƙarayen kuma sai ce ya ƙwace. Shi ya ce ya karɓe ni, shi ya ce ya ƙwace.
To.
To shi ne abin.
To ya ko kamata a ce jama'a sun ji waƙar na ta Sarkin Ƙaraye.